محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar, 28 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamba, ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci a wannan yammaci don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratul Ma'arij, wanda wannan ina jin shine karatunmu na biyar, haka ne ko? Da wannan shine karatunmu na biyar a cikin wannan sura mai albarka. Kuma a karatunmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta 39, faɗin Allah ta'ala: kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Yau za kuma mu tashi farkon aya ta 40, ita ce: fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib inna laqadirun ala an nubaddila khairan minhum. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa wato mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma yi mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ce kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijin wuraren bullowar rana, sannan ina rantsuwa da ubangijin wato wuraren faduwar rana. Shine fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Allah maɗaukin sarki yake cewa inna laqadiruna, lallai mu masu iko ne, ala an nubaddila khairan minhum, masu iko ne akan mu canja waɗanda suka fi su alkhairi. Wa ma nahnu masbuqin, mu ba mu kasance gajiyayyu ba wanda aka fi ƙarfi. Idan mun kalli wannan ayar, Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa ya yi maganar wato yadda kafirai suke gudun Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda suke zaton za a sa su a aljanna, suke buri, suke yin kwaɗayi, wanda Allah ya ce kalla, zancen ba haka yake ba. Inna khalaqnahum, lalle mu ne muka halicce su. Da me muka halicce su? Mimma ya'lamuna, daga abin da su suka sani muka halicce su. Wanda satin da ya gabata mun yi bayanin maganganun malaman tafsiri guda uku akan wannan aya. To wannan yana nuna bayanan da aka yi a baya kamar ba su yadda da ranar tashin alkiyama ba, kamar ba su yadda da ranar tashin alkiyama ba. To wannan sai sa Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa don wannan laɗin ta fala uqsimu. Wasu daga cikin malamai suna ganin laɗin sila ce, waɗansu kuma suna ganin za'ida ce. Amma abin da yake nufi shine ma'ana uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, lallai ni ina rantsuwa da ubangijin wato mafaɗar, wato mahudar rana, inda rana take fitowa. Malamai suka ce to me yasa aka ce al masharik, wani gurin kuma ya ce rabbul mashriqi wal maghrib?
Wani gurin kuma ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Ya ce ubangijin gabas biyu, yamma biyu, ubangijin gabas ɗaya, yamma ɗaya, ubangijin gabas da yawa, yamma da yawa. To wannan yana nuna an yi la'akari da gurin fitowar ranar, ko dai zama guda biyu, ko ya zama da yawa, ko ya zama guda ɗaya. Shi ne Allah ya rantse da wannan guri. Abinda za mu fahimta nan a na farko, Allah yana da ‘yancin ya rantse da komai. Shi sa ya rantse da rayuwar Annabi sallallahu alaihi ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kaga ya rantse da rayuwarsa. Shi sa Allah ya rantse da washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha, sai ce wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha. Duk wannan rantsuwa ya Allah ya dasu. Wattini waz zaitun wa tur sinin wa hadha al balad al amin. Ya rantse da attin, ya rantse da zaitun, ya rantse da tur sinin, ya rantse da hadha al balad al amin, shine magarin Makka. Allah yana dama ya rantse da komai, amma kai a matsayinka na ɗan adam musulmi ba za ka rantse da kowa ba sai Allah. Man kana halifin falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko ya shiru. Ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da waliyi, ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da iyaye. Za ka rantse ne, in za ka rantse, za ka rantse da Allah. Amma Allah yana da ‘yancin ya rantse da duk abin da ya ga dama. Shi sa wani gurin sai ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantse da alƙalami da kuma abin da shi alƙalamin yake rubutawa, duka Allah ya rantse da shi. To amma kai ba za ka rantse da kowa ba sai da wa? Sai da Allah. Kuma wannan zai baka dama za ka iya rantsewa da Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani wato sifa ce ta Allah, ba aiki ba halittar Allah ba ne, zance ne na Allah. Ƙur'ani zancen Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Kalam Allah shine Alƙur'ani. Da haka zaka iya rantsewa da shi, ko ba sai ka rataya ba. Haka wasu malaman suke gani, za a iya rantsewa da shi. To wannan rantsuwar da Allah ya yi sai ce inna laqadiruna, lalle mu masu iko ne, ala an nubaddila khairan minhum, akan mu canja waɗanda suka fi su alkhairi, su waɗanda suka ƙi yin imani ɗin. Allah ce wa ma nahnu bimasbuqina, da ɗai mu mu kasance gajiyayyu ba. To wannan aya malaman tafsiri sai suka mata fassara guda biyu. Fassara ta farko da malamai suke cewa shine malam ya ce yake siffanta Allah da cewa alladhi khalaqa samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala mashriqan wa maghriban, sannan ya sanya mahudar rana da mafadarta, wa sakhkhara al-kawakiba tabdu min mashariqiha, sannan Allah ya kore mana taurari da suke kullowa ta mahudar rana, wa tagibu fi magharibiha, sannan take ɓuya a wajen da rana take faɗuwa. Muna gane? Bal kullu dhalika waqi'un wa ka'inun la mahala, dukkan wannan sai ya faru kuma sai ya kasance ba makawa. Walihada, saboda haka ne ata bila, sai Allah ya zo da lafazin la, ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharibi inna laqadirun. To Allah ya zo da wannan ne fi ibtida'il qasami, a lokacin da zai fara rantsuwa, ala annal muqsama alaihi nafyun wa huwa madmunul kalam, cewa abin da aka yi rantsuwa din a kansa kore shi aka yi, shine abin da madmunin ka kalli magana abin take nunawa, domin kafirai suna Musa ranar tashin alkiyama. Tunda suna Musa ranar tashin alkiyama, to wannan sai sa Allah maɗaukin sarki ya yi musu raddi da cewa Allah maɗaukin sarki zai iya canja waɗanda suka fi su, mana a ranar gobe alkiyama. Wanda kuma Allah yana so ya nuna cewa shi ya kore duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na daga halittu, na daga dabbobi da daskararrun abubuwa da dukkan nau'in duk wani abu daga an samu shi yayi. To wanda yayi wannan kuma zai iya tayar da mutane a ranar alkiyama. Ma'ana kamar ayat tana nuna cewa za a iya Tashin su ne a ranar alkiyama, domin kafirai suna musu tashin alkiyama. Shi sa ainihin farko sai Allah ya ce famalil ladina kafaru qibalaka muhti'in. Yasa kafirai suke guduwa daga gare ka? Muna gane anil yamini wa anil shimali izin, hagu da dama duk sun wawwatsu suna guduwa da gare ka. Kuma haka suke sa rai Allah maɗaukin sarki ya sa su a cikin aljanna, in ji Allah. Shi ne ce kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. To idan ya kasance ƙaryata alkiyama suke yi, to an zo da wannan shine fassara ta farko. Allah yana bayanin cewa zai iya halittan halittun da suka fi su. Shi sa wani gurin Allah ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai ai ta fi girma wajen halittar mutane. Sai dai walakin na aktharan nas la ya'lamun, sai dai yawa daga cikin mutane ba sani. Ma'ana ba za su gagari, tunda Allah shi ya halicci sammai ya halicci ƙasai, su ma ba za su gagari a tashe su a ranar alkiyama. Muna gane shi sa wani gurin ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyi al-mauta. Ashe ba ku gani ba, ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai bai gajiya ba, bai gaza ba wajen halittar sammai da ƙasai, ashe ba mai shine mai ikon ya tayar da matattu ba? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Muna gane ha? Wani gurin ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Shin wanda ya halicci sammai da ƙasai ba shine mai ikon ya sake yin halittar irinsu ba? Aka ce haka ne, lalle Allah shine al-khallaqul alim, shine mai yin halitta, al-alimu masanin abin da zai halitta. Sai ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji in zai ce da abu ya kasance, caji kawai umartarsa zai shi kenan, zai ce da shi kasance, sai abin ya kasance. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To dan Allah ya tabbatar da wannan shine ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib inna laqadirun ala an nubaddila khairan minhum. Yaushe za a haka? Malam ya ce yawmal qiyamati yu'iduhum bi abdanin khairin min hadi. Allah zai tashe su a ranar alkiyama da wani jikin wanda yafi wannan alkhairi, jikin da yafi wannan shine inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum. Mana mu masu iko ne mu karɓi rayuwarsu sannan kuma mu tashe su da jikin da yafi wannan. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka fassara. Me yasa malaman da suka yi wannan tafsirin? Saboda wurare da yawa zaka ga kafirai suna Musa ranar alkiyama. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun. Idan muka mutu muka zama, wato muka zama kashi, a muka zama ƙasa, muka zama ƙashi, muka zama ƙasa, kuma sai Allah ya tashe mu. Wani gurin ma inna lamadinun, kuma sai a zo a yi mana hisabi. Shi yasa wani gurin ya ce wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Amma za ka yi mamaki, to babban abin mamaki shine maganar da suke yi. Shin mun zama ƙasa mun mutu mun riddige makasa, za a dada mu sabuwar halitta? Sai Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, waɗannan su ne suka kafirce wa ubangijinsu. Wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, waɗannan su ne za a sa musu kukumi a cikin wuyarsa, ɗaure su da sarƙar wutar jahannama. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To wannan kamar ana ba da ansa ne akan shi yasa ya ce fa inna qudratahu salihatun bidhalik lidhalik, ikon Allah zai iya yin haka, ya karɓi ran mutane, ya halakar da su, ya karɓi rayuwarsu, sannan kuma ya tashe su a ranar alkiyama da jikin da ya fi wannan. Muna gane Shi yasa ya ce ayahsabul insanu allan najma'a idama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu jura amama yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basaru wa khasafa al-qamaru wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Allah ya ce ɗan adam yana tsammanin wai ba za mu tattara ƙashinsa ba ne mu dawo da shi yadda yake. Bayan mun tattara su sai ce bala, e mu ɗin qadirina, masu iko ne, ala an nusawwiya banana. Haƙƙin yatsun hannunsa wannan ɗan yatsun nan duk sai mun jera su yadda suke. Komai sai Allah ya jera shi. Ina ga ɗan adam ba komai ba ne shi. Wani gurin ya ce nahnu qaddarna bainakum al-maut. Sai ce wa ma nahnu bimasbuqina ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Allah ya ce mu ne muka kaddara mutuwa a tsakaninku, yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, haka za a ringa mutuwa. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo mana da ɗaiɗai da ɗaiɗai yadda muka halice ku da ɗaiɗai da ɗaiɗai. To shine Allah ya ce nahnu qaddarna bainakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin. Mu ne muka kaddara muku mutuwar nan da take gunku, mutuwar da ba za ka iya guduwa gare ta ba. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwar da kuke gujewa dole sai ta same ku. Shi sa wani gurin ya ce lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Gudu da za ku yi ba zai amfane ku ba wai don kun guje wa mutuwa ko kisa. Kai Allah ma ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, duk ganuwar da kuka shiga, duk kwarinta, sai mutuwa ta zo ta riske ku. To me yasa Allah yake tunatar da mu cewa zai iya tayar da mu? Ma'ana Allah yana mana wa'azin cewa duk abin da muke yi a duniya akwai ranar da zai karɓi rayuwarmu, akwai ranar da zai mana hisabi, akwai ranar da zai ba mu sakamako. Shi yasa dukkan dabarar da zaka yi, zaka yi ta ne kafin yaushe? Kafin wannan mutuwar ta zo ta riske ka. Ita kuma matsalar wannan mutuwar shine ba sai baka da lafiya ba. Za a iya rabuwa da kai yanzu da safe a ce mana mu zo jana'iza. Wannan kaɗan ne daga cikin ikon Allah. Shi yasa da kansa ya ce faqadarna fa ni'mal qadirun. Ya ce muka iya, madalla da gwanaye. Komai Allah ya iya. Ya ce muka iya, madalla da gwanaye. Shi sa abin da ake so shine ka ji tsoron Allah, ka damu da lahirarka. Waɗannan masara na alkiyama, tun da Allah maɗaukin sarki ya rantse sai ya tashi alkiyama, ko bai rantse ba ka san sai ya tashi ta. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun ma antum bimu'jizin. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. To wannan duk Allah yana tabbatar ma fa sai ya tashi wannan alkiyama. Duk waɗannan ayoyin da muka karanta su ma abin da suke nuna shi cewa Allah zai tashi alkiyama kuma za a tashe ka, za a yi hisabi. To kaga abin da ya kamata shine ka ɗaukar wa rayuwarka shine abin da za ka girba a ranar gobe alkiyama shine. Amma za ga mutane suna rayuwa kamar ba su san cewa za a tashi alkiyama. So da yawa wani lokacin sai ka ga mu talaka ba ma kallon kanmu da irin abubuwan da muke yi. A kullum aka yi maganar wanda ba su yarda da alkiyama ba sai ka kallo shugabanni. Eh, halin shugabanninmu yana nuna mana cewa ko da a zuci suna jin za a tashi alkiyama, to aikinsu ya nuna ba su yadda ba. To amma haka halin da yawa daga cikin talakawa. In kana maganar amana, ba abin da ya cuci Najeriya irin corruption. Kuma abin da ya kawo corruption shine rashin tsoron Allah. Na farko dai dukkan mumini ya kamata ya yadda cewa tun kafin ya zo duniya Allah ya rubuta mai arzikinsa. Akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya gama raba wannan rayuwar.
Amma da ƙarshe sai ce ma rahamar Ubangiji ta fi abin da ake tarawa na duniya. Sannan Allah ya faɗi cewa in dai dukiya ce ko ta haram kake nema, gwargwadon yadda Allah ya ga dama shi za ka samu. Kuma ba kowa ba ne zai samu, za ka iya zuwa neman haram ɗin ma ka rasa. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk ma wanda yake son magaggauciya, ita ce duniya, to ajjalna lahu fiha, za mu bashi ne a cikinta, ma nasha, ya abin da ma ga dama, ba abin da ka je nema ba. Shi ma abin da ma ga dama muna bayar da shi gawa liman nuridu, ga wanda ma ga dama. Ba kowa ba ne zai je cin haram ya samu. Wani Allah ba zai bar shi ya ci haram din ba. To matsala in ka ci haram din kuma, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura, sannan za mu samu wutar jahannama ya shige ta yana abin zargi, yana abin tukkudawa. Amma wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, duk wanda yake nufin lahira yayi aiki irin na lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan aikin su zai zama abin godewa a gurin Allah. To mutum akalla ya yadda da wannan. Amma sai ga talakan a tsakaninmu ba wannan. Yanda a ce kana da kuɗin ka miliyan 5, kana so za ka yi tafiya, sai ka rasa wanda za ka ba a cikin masallacin nan, wanda za ka ba shi ka je ka dawo ka karɓi kayan ka bayan shekara ɗaya. Sai ka rasa wanda za ka ba a cikin wanda suke zuwa karatu, sai ka rasa wannan. To yake tunanin kuma ka shiga gurin waɗanda ba ruwansu da karatu? Ai ta inda za a gane mutane tsoron Allah ya yi nisa, yadda za ga mutum yadda yake jara'ar magana akan addini yadda ya ga dama, iya daga cikin alamar ƙarancin ilimin mutum da ƙarancin tsoron Allahnsa shi ne yin magana akan komai na addini, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kambu ne a gurin malamai a tambaye ka ce baka sani ba. Abdullahi dan Umar an mai tambaya sai ya zama bai sani ba, ya ce ban sani ba. Bayan mutumin ya tafi ya ce kai, na gode wa Allah da ya azurta ni da zuciyar da za a tambaye ni abin da ban sani ba kuma in ce ban sani ba. Amma za ga yanzu ɗaliban yanzu sai ga mutum kowace fitawa ka masa shi zai iya amsawa. Wannan ma rashin tsoron Allah ne, baka yadda za a tashi alkiyama ba. Za ka samu malaman da suka yi suka tabbata a ilimi, kowa ya san masu ilimi ne, in sun zo sai su ringa cewa kan su ɗaliban ilimi ne, kuma sai suna faɗa da gaske, ba wai tawadu'u ba. Haka wata rana Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa, ya ce ni ɗalibin ilimi ne bi haƙƙin, ba wai tawadu'u ba. To in wannan ɗalibin ilimi ne bi haƙƙin, to ai mu akwai girm, akwai rashin sanin ciwon kai, kai ga kalli kanka cewa kanka ɗalibin ilimi, in dai wannan ɗalibin ilimi ne. Amma sai ga mutum a midiya ya ce ni ne shek wane, ni ne malam wane, ko izu ɗaya bai haddace ba, izu ɗaya bai haddace ba, amma wai shek ne. Da za ka ce lissafa min surori daga Suratun Naba'i zuwa Suratun Nasi, surorin kawai ake so ya jera, ba wai ya karanta daga wannan surar ya fita daga Naba'i ya shiga Nazi'at ya shiga A'ma ko kuma Abasa, ba wannan ba, kawai ya jera su a jere ba zai yi ba. Bai da littafi guda ɗaya na fiqh da ya je gaban malami ya koya, balle wani littafi na hadisi. Wani bai taɓa koyan nahawu da adabin larabci da komai ba, ba abin da ya taɓa koya, amma ya je midiya yana cewa shi shak ne. Kaga wannan rashin tsoron Allah ne. To rayuwarmu ya kamata a ce tana reflecting tsoron Allah a komai, ba wai iya shugabanni da suke zuwa suke yin abin da suka ga dama ba. Dama shugabannin Najeriya kana kallon su, ai a cikin rayuwarsu da yawansu 70 to 80% ɗinsu ko sun yadda za a yi tashin alkiyama ba sosai suka yadda ba, domin da ba su ringa yin abin da suke yi ba, ba za su ringa yi ba. To amma mu ne muke ba su dama. Duk wanda Ya muku ba daidai ba, ba wani rigima, ba wani tashin hankali. Akwai 2027 na zuwa. In gaske ne ba ku ci daɗin abin da ya ba ku dawo da shi ƙasa. Magudi ba sai an samu dama. In ba samu dama ba wanda ya sai magudi. Amma da yawa daga cikin talakawa suna zuwa suna kare azzalumai. Sai dai Allah shirya da mu. Fassara ta biyu da malamai suka yi wannan gaba to kuma wannan aya, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi wannan fassara a cikin tafsirinsa, shine fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum. Kaga wannan suna magana a lahira ko? Shi kuma Ibn Jarir Tabari ya ce a wannan a duniya ne, saboda Allah yana da ka'ida ta idan ba kai abu ba zai iya tafiyar da wannan al'umma ya kawo wata. Shi yasa can gurin ya ce ha antum ha'ula'i, menene can cikin suratu Muhammad, yawa tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. Sai ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw, wannan shine gabar, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kun juya baya kun ki wa Allah da'a, to sai Allah maɗaukin sarki ya canja ku da waɗansu mutanen wanda ba ku ba, sannan ba za su zama irin ku ba. To kaga dai ita ma wannan ayin kadura so take mai da'a ga Allah, mu zama masu da'a ga Allah kullum kullum. Ni abin da nake so ƴan uwa su fahimta, wallahi ka fi damuwa da kanka, dan kai kaɗai za ka mutu, kai kaɗai za a ma hisabi, kai kaɗai za a ba wa sakamakon abin da ka aikata. Da haka dabara shine ka damu da kanka, shine dabara. Ka damu da tunanin wannan rana ta ranar alkiyama, saboda wannan ranar ka san dai dole za ta zo. Sannan duk mutumin da ya zo duniya, to ka sa ka jira ranar da kuma zai zo a ce ma ya bar duniya. In dai har Annabi Nuhu zai zo shekara 950 ya tafi, Allah bai gaggauta ba, Allah bai ji ya wato Allah ya zama halim, Allah ya zama halim, ya jira. To kai ka san kai da bai fi shekara 120 ba, kai ma naka yafi saukin zuwa. To amma almuhim, in ka je me zaka tarar? Ita lahira abin da zaka samu a cikinta shine imani da aiki na gari, shine kaɗai zai amfane ka, imaninka da aikinka na gari. In Allah ya sa kana da imani, kuma shi imani kula ake da shi, ba wai kawai ka ce ka yi imani ba, a'a, sai kana neman ilimin da za ka fahimci cewa, saboda shi imani yana rushewa kamar yadda alwala take rushewa. To bayan imani sai ka zama kana da ayyuka na gari. Waɗannan su ne kaɗai abin da zai kai mutum aljanna. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtiha al-anhar fi jannatin na'im. Ta yadda za a gane imani da aiki na gari shine kawai mafita. Idan ka samu wato masu lissafi, mutanen na tsangaya masu lissafi za su ce ma innal ladina amanu a cikin Qur'ani tana da adadi, kamar yadda wallazina amanu tana da adadi. Muna gane ha? Innal ladina amanu ina jin 10 ce, walladina amanu ina jin 11 ce, sannan illal ladina amanu kuma 5 ce. Banda waɗansu ayoyin da za ka ringa samun imani ɗin da aiki na gari. Misali ya ce inna hada akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja wa liya na'jatun wahida fa qala akfilniha wa azani fil khitab. Kaga sai ce masa laqad menene bi su'ali na'jatika ila na'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Sai ce me?
Alladhina amanu wa amilus salihat. Zaka iya samun wannan a cikin ayoyi. Muna gane imani da aiki na gari. Liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat. To Allah dai ya haɗa wannan ne don ya tabbatar ma da cewa wannan imanin da wannan aiki na gari shine kaɗai mafitarka a ranar alkiyama. Bayan wannan baka da wata mafita. Imani ne da aiki na gari. Shi sa ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, kaga ga aiki na gari ga imani, fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Wa'annan ayin su ma suna nan da yawa dan a tabbatar ma da cewa imaninka da aiki na gari shi zai kai ka aljanna. Amma mu yanzu abin da muka iya shi ne zagin juna, cin mutuncin juna, hayaniya a social media. Wai yanzu fa ta kai ta kawo, za ga mutum in zai je ya saurari huɗu ba, huɗu ba fa wa'azi ce, amma sai ga mutum yana tunanin bari ya je masallacin da zai ji an zazzage wasu ko an ci mutuncinsu ko an yi raddi. To me amfanin raddi? Shi raddi ai buƙata ce. Raddi buƙata ce take sa a yi raddi in wani ya zo ya taɓa addini. Satin da ya wuce na yi raddi akwai wani malami da ya ce, da ya ja wannan hadisin na cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, cewa Abdullahi dan Amr dan As yana rubuta duk abin da annabi yake faɗa. Qurayshawa suka ce masa, ya kake rubuta duk abin da yake faɗa? Sai manzo Allah sallama ya ce mai uktub fa innahu la yakhruju minhu illa al-haq. Yace rubuta yadda sha'anin yake, ni baki na ba abin da ke fita sai gaskiya. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce ba mai wannan isma sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sauran annabawa. Me yasa suke da wannan isma? Saboda su manzanni ne daga gurin Allah zuwa gare mu, da haka dole a ba wannan risalar kariya. Shi yasa ba abin da ke fita daga bakin annabi sai gaskiya. Amma bayan annabi kowaye zai iya faɗar magana gaskiya, zai iya faɗar wacce ba ta gaskiya ba. Shi sa Imam Malik da ya je kabarin Annabi sallama sai ya ce masa, ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani mutum da ka sani a cikin maganarsa akwai ta karɓa, akwai kuma wacce ba ta karɓa ba, sai dai ma'aboci wannan kabarin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan har da sahabbai za su iya faɗar da maganar da ba gaskiya ba ce, za kuma su faɗar gaskiya. Wata gaskiyar zaka wata abin da ba gaskiya ba za ka faɗe shi ne a kuskure, ba ka san cewa ba gaskiya ba ne. Wani kuma kila ka san ba gaskiya ba ne kuma ka faɗa. Muna gane ha? In mutum ya irin wannan maganar ba buƙatar sai an tambaye shi me kake nufi, a'a za a ja hankalinsa a ce gyara, saboda ba kai wannan kimar ba. Kai kuma a cikin imaninka sai ka karɓa ka ce eh bai kamata in faɗi kaza ba. To amma wani idan ya yi abu ba daidai ba, in ka mayar masa a cikin ruwan sanyi don ya gyara, wai sai tambaye ka me isa baka tambaye shi ba, ka ya gaya ma me yake nufi. To kai duk wanda kake wa raddi tambaye su kake me suke nufi kafin kai musu raddi? Kama ba tambaye su kake ba. Ko kai in ka ga damar yi wa mutum raddi kawai za ka mai ba tare da ka tambaye shi ba, shi kuma in zai ma dole sai ya tambaye ka me kake nufi. Waye faɗi wannan dokar, a ina take? To wannan maganar ne sati mai zuwa waɗansu sai suke cewa ai je wannan malamin yayi huɗu ba wai da ni yake, sai a sa hoto na, sai a sa hoton ni ba da ni yake ba, ban taɓa ji da ni yake ba. Dalili shine a ciki akwai magana guda biyu wanda ya ce sun yi da wasu, to ni bai yi da ni ba. Na farko dai kafin ya jawabinsa ni ba mu sati 3 ba mu waya da shi daga ranar zuwa sati 3 ba, mun fi wata 7 zuwa shekara ba mu waya da shi ba, kaga ba ni ba ne. Na biyu shine a cikin na ji ya ce wanda ya wannan maganar wata ran yayi magana akan kashi ya fi maulidi, amma sun yi waya ko ya kira shi a waya ya ce mai wai sa shi aka yi. Lala ni na yi kama da wanda za a sani magana?
Ni ba na farko barin gaya ma, a tsangaya cikin gardawa na taso, ka san gardi bai da tsoro. Ɗaya kenan. Da haka ni karatun Ƙur'ani ne kuma a cikin garada. Na ci gajala, na yi rubutun sha. Muna gane? Na ci gajala, na yi rubutun sha, na kwana akan kirgi, na yi kwarkwata. Ina da abokan karatu na da muka yi musaffa, na yi tahajjudi a masallatai daban-daban. Kaga ba tsoro a tare da ni. Sannan karatun boko ne, law na karanta. Ka taɓa wani lauya mai tsoro? Lauya sai ya tinkari gwamna, ya tinkari shugaban ƙasa. Kuma ni a hankali na ba wanda ya sa ni magana. Kuma ni ba na faɗan magana na janye. Ba na yi. Sai dai idan kuskure ce aka ganar da ni kuskure na, zan karɓa. Amma dai ba wani magana da zan yi wai don tsoron wani. Da a ce shugabanni wani sa'in da muke magana da su za su fito su faɗa abin da muka gaya musu gaba da gaba. Ai ba ma gaya musu in ba gaba da gaba ba. Mun taɓa sa waɗansu shugabanni na gaya musu gaskiya, waɗanda muka shiga gurin suka fito suka ce, "Kai, maganar da ka faɗa ba za mu iya faɗa ba." Na ce, "To ya mun samu damar mu gaya musu ba za mu gaya musu ba?" Da haka in dai ni ne, ba a yi haka da ni ba. Ba haka da ni ba. Ba yadda za a yi ni na faɗi. Aƙida ta ce har yanzu, fahimta ta ce, ni ban gamsu cewa malami mai da'awa da kake so a fahimce ka, ka zo waɗansu mutane suna maulidi ka ce musu wai kashi ya fi maulidi, ba za su fahimce ka ba. Kai abin da kake nufi daban, su abin da za su fahimta daban. Kai abin da kake nufi shine ilin an zo littafan fiqh, hatta yadda ake tsuguno a ban ɗaki an yi bayani. Shi ko maulidi ba littafin da aka je da aka yi bayaninsa. Kai wannan fuska kake kalla, su kuma a'a, za su kalli maulidin nan akwai karatun Qur'ani, akwai karatun hadisi, akwai tarihin annabi, kuma duk wannan ka tattara suka ce kashi ya fi su, wanda kai kuma ba wannan kake nufi ba. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadarhum yakhudu wa yal'abu. Allah ya ce ka ƙyale su, su waɗannan kafiran, yakhudu, su kutsa cikin ƙaryarsu, wa yal'abu, su yi wasanninsu, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Suna cikin yin wannan har sai sun haɗu da ranarsu da aka yi musu alƙawari, ce ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za su fito daga cikin kaburburansu sira'an, suna masu gaggawa, ka annahum ila nusubin yufidun, kai ka ce suna gaggawa ne irin gaggawar da suke in za su tafi gurin gumakansu, yadda suke fitowa zuwa gurin gumakansu. Allah ya ce a wannan rana khashi'atan absaruhum, idanunsu sun kaskanta, tarhaquhum dhilla, wulaƙanci ya lulluɓe su. Dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, wannan ita ce ranar da suka kasance ana musu alƙawarinta. To wannan Allah yana bayanin makomar kafirai ne. Ma'ana fadarhum, kabasu ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yahudu wa yal'abu, su kutsa su wasanni, fi takdhibihim wa kufrihim wa inadihim, cikin ƙaryatawar da suke maka da kuma kafirincinsu da kuma tsaurin kansu su ta yi, saboda kafirai suna da tsaurin kai. Yan sai su ce da annabi sallama maƙaryaci, wanda ya fi kowa gaskiya. Wa qala al-kafiruna hada sahirun kadhab. Suka ce wannan fa manzon da kuke gani matsafi ne ko mai yawan ƙarya ne, kadhab ala wazni fa'al. Manzala suka gaya wannan. Da Allah wannan ba ɗan taurin kai ba ne? Wanda ya fi kowa gaskiya, bai taɓa ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yi ba, ko a yarinta ko kafin annabta ko bayan annabta bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Halittar da Allah maɗaukin sarki bai taɓa yin Irin ta ba. Ba ɗan adam da aka halitta da ya kai dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shi. Muna gane ha? Shi sa Allah ce ka bar su. Saboda in an ƙaryata shi baya jin daɗi. Allah lallashin sa yake in an ƙaryata shi sai qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Haka Allah maɗauki sarki ce mun sani yana damun ka abin da suke gaya ma. Ka sani ba fa ƙaryata ka suke ba. Kawai suna cewa maƙaryaci ne, amma sun san ƙarya suke. Kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Kaddara ma ƙaryata ka suke, ai walaqad kudibat rusulun min qabli. An ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, amma fa sabaru ala ma kudibu, suke haƙuri akan ƙaryata su ɗin da aka yi. Wa udu, aka cutar da su, hatta atakum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah. Babu canji ga hanyar ga kalmar Allah. Hanyar Allah ba canji. Duk wanda ya biyo ta sai ya gamu da matsala. Ai ma kaza a nan, ai ma kaza, wani ya zage ka, ya ci mutuncin ka, wani ma kaza, wani ma kaza. Makiya gaskiya ba za su baka ba. Sai ya ce wal qad ja'aka min naba'il mursalin. Ai labarin manzanni ya zo ma, ya kaga sun yi. To kai ma haka za ka yi. Wa in yukadibuka faqad kudibat rusulun min qablik. In sun ƙaryata ka, an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai. Shi yasa Allah kullum yake ba shi haƙuri, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahu. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Shine fadarhum, kabasu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, yakhudu wa yal'abu, su kutsa a cikin ƙarerayin su, si wasanni da addini, si kafirci, si tsaurin kai, hatta yulaqu yawmakum alladhi yu'adun, har sai sun gamu da ranar da aka yi musu alƙawari. Daga ranar za su gane kuskuren abin da suka yi, kuma za su ɗanɗani sakamakon su. Sai Allah ya gaya mana yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za su fito ta rana, wace rana ce aka yi musu alƙawari? Sai Allah ya ce ranar da za su fito daga cikin al-ajdath, da ya kaburburan su, sira'an, da gaggawa. Muna gane ha? Ka annahum ila nusubin yufidun. Nan gurin akwai ƙira'a guda biyu. Akwai ka annahum ila nasbin, ƙira'an Ibn Amir da Hafs. Ka annahum ila nasbin, in an fassara shi da nasbin shine al'alamu warraya, shine tuta. Kamar an kafa musu ga tuta su nan, nan ake so su zaga sun fito da gaggawa, kowa yana so ya zo ya shiga layi. Muna gane ha? Misali mutanen da suke da wata alama, ga yanzu misali da aka zo aka ce an sa wata tuta a nan za a yi rabon kuɗi, ya za ga mutane sun taho? Ba inda mutanen da za su taho da gudu suna son gurin wannan tutar, su ma kamar haka suke. Shine ka annahum ila nasbin yufidun. Qira'at jumhur kuma shine ila nusubin, nunin a mata damma, sadun a mai damma. An-nusubu shine al-asnamu, gumaka. Wa ma dubiha ala nusubi, da abin da ake yanka gumaka. Da haka an-nusubu bi dammin nun wasad ma'an yana nufin a gumaka. To za ga mutane sun fito za su tafi gurin abin bauta, za ga suna tahowa da mai da sauri da gudu. To ga sunan sun fito da gaggawa, kai ka ce sun tafi gurin gumakansu ne da suke bautatawa. Shine ka annahum ila nusbin yufidun. Shi sa malam ya ce ka annahum fi isra'ihim ila mawqifin kama kanu fi dunya yuharwiluna ila nusbi idza ayanuhu yufiduna. Mana kamar yadda suke a duniya in sun hango abun bautar su na gumaka suke gaggawa zuwa gare su, to haka a wannan ranar za su a ranar alkiyama. To haka za a fitar da su. Kaga zancen ba a yi da alkiyama ba, ai za ta zo. Haka za a taso a ranar alkiyama, rana mai tashin hankali. Wannan ranar da kake ganin ana zafi ta hana ka sakewa, mil 1 za a dare ta. Shi kansa wanda ya ruwayar hadisin bai sani ba mil na tafiya ake ko kuma mil na mishi.
Na cikin kwalli da ake sa kwalli da shi. Mu ma bar shi cewa na tafiya ake nufi. Tsakanin kafa da wannan ranar, kamar yadda wani hadisi na Abu Dawud ya faɗa, duk da wasu na ganin kamar da'ifi ne, shine tafiyar shekara 500 ce, amma ji zafin da take ma. Tafiyar shekara 500. Dan Allah, a minti nawa za ka yi tafiyar mil ɗaya? Mil ɗaya a minti nawa za ka yi? Ya wuce minti 5 ko 10? To amma wannan tafiyar shekara 500 ce, kalle da ke jin rana. Shi sa waɗansu kansu ma zai ringa tafarfasa. Mutum ya gumi gwargwadon aikinsa, wani iya idansa, wani iya gwiwa, wani iya ciki, wani ga mala'iku ba dama ka gudu. In an yanke ma hukunci kuma sunansa final judgment, shine judgment na ƙarshe. In an ce kai ɗan wuta ne tutur, kai ɗan wuta ne. In an ce kai ɗan aljanna ne tutur, kai ɗan aljanna ne. Ranar da za a ba wuta mutane, a ba su, a ba su, a ce da ita halim talat, ke kin cika ne? Da ce halmin mazid, ya Allah, akwai ƙari ne? Wannan rana tana zuwa. Mafita, kamar yadda na faɗa, shine imani da aiki na gari. Shine kaɗai mafita, imani da aiki na gari. Kuma wallahi sai mun gyara alaƙarmu da Allah. Duk abin da za ka yi, niyyarka ta zama mai kyau. In niyyarka ta zama mai kyau, ɗan aiki ƙanƙane sai ya amfane ka. Abdullahi ibn Mubarak haka ya faɗa, ya ce rubba amalin kabirin tusaggiruhu niyya. Za ga wani aiki mai yawa, amma niyyar da ta sa aka yi sai ga ya watsi. Wa rubba amalin sagirin tukabbiruhu niyya. Sai ga wani aiki ɗan ƙanƙane, amma niyyar da aka yi amfani da sai ta mai da shi gwaggwaban aiki. Shi Allah abin da yake so ka yi dan shi. Idan a niyyarka, kamar yadda yake cin hadisin Muslim, ka haɗa neman lada a gurin Allah da son burge wani, to Allah zai bawa wannan wanda kake son burgewa, shi baya so. In ka je alkiyama ka nemi sakamakon ka a gurin wannan. Ba wanda zai ma sakayya. Akwai abubuwa da yawa da muke damu ɓata rayuwarmu akai, ba wanda zai iya ma. Babu. Waye zai iya ma arziki? Babu shi sai dai Allah. Waye zai iya talauta ka? Babu shi sai Allah. Amma mun zo ba abin da muke so sai duniya. Komai namu shaidan ya shigo ya lalata mana shi. Yanzu dan Allah, yanzu abin da shugabanni suke yi na halin da talaka suke ciki daidai ne? Mutum in dai shi ya samu, ku ku zama talaka, wallahi har shugaban ƙasa, wallahi na rantse, da yana cikin talakawan da za su sha wahala in ya ɗauki matakin da ya ɗauka, in dai yana ciki, wallahi ba zai ɗauka ba. In ya san zurriyarsa tana ciki, wallahi ba zai ɗauki wannan matakin ba. ‘Yan majalisunmu na tarayya da sanadin, in sun san suna cikin wannan matsalar, ba za su bari a zo nan gurin ba. Balle waɗanda ni a wurina suka fi kowa cutar su ne gwamnoni, da yawansu, ban ce duka ba, da yawa. Ba a Najeriya ba wanda ya fi cutar mu irin gwamnoni. Yanzu bari muku misali. Su in dai ba samun su za su rasa ba, to ba ruwansu da abu. Misali, yanzu da aka cire subsidy, ina gwamnoni sun haɗu sun ce su ba su yadda a cire ba, talakawan su za su sha wahala? Lala kun ji inda suka yi wannan? Da aka cire subsidy aka ninka musu kuɗinsu da suke samu, kun ga sun ninka wa talakawa abubuwan alkhairin da talaka za su samu sauƙi? Gwamnoni nawa ne aka ba su palliative na shinkafa, mota 90, mota kaza, mota kaza, sun ba wa talakawa? Sai dai ka ji an kama a can gurin, an kama a can gurin. Ko sati ran Talatan nan sai da aka kama wata, ina jin tirela wajen 20 da wani abu. Kuma daga baya aka zo aka bayar da uzurin da ba shi ba ne, ba mu gamsu ba. Amma tirela ta kai 20, a jikinta ga nan an rubuta Ramadan Karim. To ina tausayi a nan halin da wannan talakan suke ciki? Wallahi dan baka kusa da su ne, wani wallahi abinci ya zama mai bala'i da tashin hankali. Kai, ina tabbatar ma a cikin talaka akwai wanda yake son ya je mutu kawai. Shi Allah ba zai iya kashe kansa ba ne, amma da Allah zai ɗauransa shi ya kai ke so. Saboda zaluncin shugabanni.
Kuma wannan zaluncin fa, kar ku ɗauka wai yanzu aka yi shi, wallahi tun kafin zuwan 1999 ake yi shi. A saci dukiyar mutane, a lalata ƙasa, a yi kaza. To ina tsoron Allah, ina tsoron wannan ranar da muka yi karatu a kanta, ina yake? Da haka abin da muke gaya musu dai shine kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk wani ɗan adam zai tantance mutuwa. Da shugabannin ƙasa, da shugabannin jiha, da shugabannin local government, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Kuma in ka mutu ka je gurin Allah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In kai mai kyau ko daidai ƙwayar zarra ne za a gan shi. Haka in kai mara kyau. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Sai ce wa yuhaddirukum Allahu nafsa. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata muhdara, a halarci a ranar alkiyama. Amma wa ma amilat min su'in, abin da ta yi na mummunan aiki, to tana son law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. A ce an musu nisa mai yawa. Allah ce ina gargaɗin ku da kaina. Wallahi sai Allah ya hisabi, kuma talakawan nan Allah ba zai yafe ba. Kuma ni shawara ta da talakawa shine duk wanda kuke ganin ya takura muku, ku mai addu'a Allah ya sa ya mutu don ku ku huta. Ya halatta. Duk wanda ya takura muku, ya sa ku a bala'i, ku mai mummunar addu'a, ku mai addu'ar Allah ya ɗauke shi don mutane su huta. Wannan babu wani laifi a ciki. Wata rana Abdullahi, kamar yadda cikin Siyaru A'lamin Nubala, Abdullahi ibn Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir, wani abu ya haɗa su da wani kawai sai wa Abdullahi, sai wa Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir ƙarya. Ma'ana ya faɗi magana ce nan take mai addu'a, ya ce Allah in dai ƙarya yake kamar maganinsa. Da ƙarshe mutumin mutuwa ya zalunta sa aka yi. Ai la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Da haka kuma kun saki Allah ne ku talakawa, ku koma zuwa ga Allah da gaske, ku ringa tashi cikin dare, duk wanda ku gane da shi ake zalunta ku, kuma mummunan addu'a. Wallahi wallahi in kuka sa mutum a gaba kuna mai addu'a, wallahi sai ta kama shi. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Allah rantsuwa yake ya ce wallahi sai na taimake shi. Wannan wani irin rashin mutunci ne, ku dinga sa mutane a cikin musiba da bala'i. Yanzu ma wannan reform tax, abin nan reform, abu ɗaya ne yasa ba zan yi magana ba. An tutturo mun tun har daga wajen wajaje guda huɗu. To yau da daddare shi zan karanta, saboda ni ba zan zo ne magana da kawai magana titi ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. A sai na karanta na gani. In akwai abin da ban gane ba, sai na samu wanda yake da ilimin na tambaye shi ya mun bayani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To daga nan zan zo ne magana, amma tabbas sai na yi magana. Kuma duk wanda yake da hannu a ciki, in akwai cutuwa, Allah sai mun lissafa sunan shi dan talaka su san shi su gane shi. Amma kuma talakawan ku koma ga Allah, mu daina duk wani laifi da muka sani. Shi Allah ba za ka zama nasa ba sai da yi mai da'a. Shi Allah ba ɗan adam ba ne da za ka ba shi wani abu ka ce wai gashi nan Allah ya so. Allah ba ruwansa. Ka'idar Allah shine wanda ya bi Allah kawai shine na Allah. Ka dubi ɗan gidan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu sai dai shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, sai ce falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Sai dai shekara 950 yana wa'azi. Malaman tafsiri suka ce wannan shekarun wa'azi ne ba na rayuwarsa ba. Amma ɗansa ya zo ya zona da kafirai, har aka zo aka ce Annabi Nuhu ya baggare. Da aka zo ana mai izgilanci har da ɗansa yana cewa in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Amma tare da wannan da komai ya haɗu ruwan zai zo, Annabi Nuhu bai ƙyale ɗansa ba, sai dai ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Ɗana, zo kawo wannan jirgin nan, kar ka zama daga cikin kafirai. Yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace zan buya a bayan wancan dutsen, zai kare ni daga wannan ruwan da zai. Yace la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Shikenan aka halakar da shi. Saboda me? Ka'idar musulunci, kai ne za ka yi wa kanka abu, kai imani, kai aiki na gari, sannan zai amfane ka. Amma dan ba kai imani ba, in ba kai imani ba, ko babanka annabi ne, sai ka shiga wuta. Shi yasa manzon sallama ya ce da Aisha an qidi nafsaki minan nar, an Fatima ya ce da Fatima an qidi nafsaki minan nar fa inni lan ughni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Ki tseratar da kanki daga wuta ta hanyar imani da aiki na gari, ranar alkiyama ba abin da zan yi miki. Haka Annabi sallallahu ya faɗa. Ka san ku ba wanda ya kai ai Fatima gata a ranar alkiyama, in dai gatan uba ne ta fi kowa. Amma mahaifin ya gaya mata wannan. Kalle yadda mutum yake son matarsa. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu duka ‘yan wuta ne saboda ba su bi Allah ba. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihin fa kanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah da kansa ma ya ce annabawan ba su amfana musu komai ba, ma'ana ba za su amfana musu komai a ranar alkiyama tunda ba su imani ba. Kalla Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Kalla Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Ka karanta doguwar kissa da ke cikin Suratu Safat, tun daga wajen wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ka ga yadda aka yi. Ka karanta Suratul Anbiya, ka karanta Suratu Maryam, ka karanta Suratul Shu'ara, ka ga gwagwarmayar Annabi Ibrahim da mutanensa da mahaifansa da sauransu. Amma mahaifin yana ina? Gashi ya haifi ɗan da yake zama Khalilur Rahman. Amma kalli Asiya matar Fir'auna. Duk Ƙur'ani ga aran muminan ba wanda ya faɗa wa annabinsa magana ko ya gaya ubangijinsa magana ɗaya bayan ɗaya irin Fir'auna. Ya ce ana rabbukum al'ala, ba dai kuna cewa Allah shi halicce ku ba, to ni ma ana rabbukum al'ala, ni ne sama da shi. Haka Fir'auna ya ce al'a'la, haka ya faɗa. In ma kun yadda Allah mahalicci ne, to ni ne a'la, ana rabbukum al'a'la, in ji Fir'auna. Kai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya Hamanu bi Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa tali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadiba. A gina mai tsali ya je gurin Allah Annabi Musa ya gano shi. Ya kalla Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya mai gori, ya tuna mai laifinsa, ya ce mai butulu. Ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Ya wulaƙanta shi, ya ci mutuncinsa. Wata ran ka samu lokaci ka karanta kissar a cikin Suratul Shu'ara da wani guri da garda suke cewa qala tara, ga yadda zai faɗa, annan Musa ya faɗa, annan Musa ya faɗa, ya faɗa, haka ya ringa yi. Amma matar take tana da imani. Fir'auna na azabtar da ita, ta yi addu'a, ta ce rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Malaman tafsiri suka ce bata mutu ba sai ta ga gidan da aka gina mata a aljanna. Saboda imani ne da aiki na gari. Kar mu yadda mu yi wasa da imanin mu, kar yadda mu yi wasa da ta kowace hanya shedan zai shigo ma. Kai shedan fa, kamar yadda mai Talbis Iblis ya faɗa, shedan fa in ya rasa yadda zai batar da kai sai ya rage ma ibada. Kana yin sallar wal haraka huɗu sai ci haba, ai an daɗe ana yi, yau ko biyu ma kai mana. To shi ya ci riba tun da ya rage ma biyu, wata ran ya san zai raba ka da biyu. Shi sa za ga shi shaidan bai ƙyale masu kuɗi ba, bai ƙyale masu mulki ba, bai ƙyale malamai ba, bai ƙyale talakawa ba, bai ƙyale almajirai ba. Shi sa za ga wani wa'azi yake, amma shi zunubinsa da batansa da asararsa yana cikin wa'azinsa. Zai yi ba dan Allah ba, zai yi dan neman kuɗi, zai yi dan ya ci mutuncin wani, zai yi dan kaza, zai yi dan kaza, ba zai yi dan Allah ba. To shi kuma a nan halakarsa ta shigo. Wannan kuma kowa yana ciki hanni, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi domin shi. Kar ka cire kowane irin malami a ciki. Malamin da kaɗai zai fita shine wanda yake yin al'amarinsa dan Allah. Wanda yake yi dan Allah, wannan ya kuɓuta. Wanda yake yi dan a ce ya iya kaza, ai shine mai kaza, shine mai kaza, ya zo ya tsarkake kansa, ya zo ya ce kaza, kowaye yake yin wannan, wallahi yana cikin asara.
Wanda kaɗai yake cikin riba shine wanda duk abin da yake neman yardar Allah a ciki. Kuma komai na rayuwarka. Da haka mu ji tsoron Allah. Mun zo ƙarshen wannan sura a yau. Na ja maganar dama saboda na ga mun zo ƙarshen sura, in yaso sati mai zuwa sai mu shiga cikin suratul Nuh. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu.